الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis, daren Juma'a. Yau muna 6 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 18 ga watan 1 shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka da ke namba 1 Ashuru Road a nan rukunin 'yan majalisu da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Sharhu Mukaffiratu Dhunub na babban malama Shaikhatu Bintu Muhammad Al-Qasim, hafizahallahu ta'ala. Muna kashi ɓangare na ƙarshe na littafin, kamar yadda ta kasafta littafin ta zuwa gida uku. Ɓangare na farko mun kammala bayani akan illa da zunubai suke yi wa ɗan adam. Ɓangare na biyu mun kammala akan hanyoyin kuɓuta daga waɗannan zunubai ɗin. Yau muna cikin ɓangare na uku wanda mun shige shi kaɗan a makonni 2 da suka wuce, tunda makon da ya gabata ba mu sami yin karatu ba. Mun shiga abubuwan da suke kankare ma mutum zunubai. Waɗannan matakai uku da malama ta gina littafi a kai su ne matakan cin nasara, kuma su ne matakan da suke kwaɗaitar da duk musulmi ya ji cewa Allah nashi ne, kuma ya fahimci yana da gata a wurin Allah. Kuma matakai ne wanda za su ƙara sa mutum ya so Allah kuma ya so shari'ar musulunci, saboda ta riga ta tsoratar da mu, mun ji illoli. Idan ka tsoratar da mutum baka bashi mafita ba, ka bar sa cikin damuwa, ba zai fahimce ka a cikakken masoyinsa ba. Na biyu kuma, idan mutum ya tsorata da abu, to sai ka nuna masa kuma akwai mafita. Wannan mafitan shine maganin wannan tsoro ɗin. Wannan karo na uku kuma, abin da za ka sa mutum ya zo kusa da duk abin da kake so shine ya fahimci idan ka sa shi aiki yayi, akwai wani sakamako da yake samu. To shine wannan kaso ɗin, mu ji cewa tun da dama Annabi sallallahu alaihi ce dukkanin mutane masu kuskure ne, dukkanin 'ya'yan ɗan adam masu zunubai ne, in banda annabawa da Allah ya kare su. Amma mafiya alkhairin masu zunuban da Allah yake so su ne masu komawa ga Allah, masu tuba zuwa gare shi. To yanzu za ta gaya mana wasu abubuwa waɗanda zunubancan da muka tsorata game da su aka nuna mana yadda za mu fita. To akwai ma abubuwan da idan muka yi su a ranar alkiyama za mu wayi gari ba ma za mu ga waɗancan zunuban ba kwata-kwata a cikin ayyukan da za a yi mana hisabi a kansu. To kaga wannan ko shakka babu zai sa ka so Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai ƙara maka ƙarfin gwiwa wurin riƙo da addinin musulunci kansa. Allah ya taimake mu kuma ya sa mu dace. Ta kawo mana ƙofofi guda 10 ne idan ba ku manta ba, wanda su ne Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa duk mutumin da zai tsira a wurin Allah ranar alkiyama, to za ka same shi ta ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda 10. Shine ta ɗauko mana na farko, shine at-taubatun nasuh, wato ingantacciyar tuba, tuba ta gaskiya, ba irin yadda Bahaushe ke cewa ba tuban mazuru ko. Wannan tuba ta gaskiya ita ce ta fara magana a kanta, kuma mun shiga gabar kaɗan sai lokaci ya halinsa. Ina ga abin da zai fi mu ɗauko daga sama kawai sai mu haɗe shi. Malama, kamar yadda ne bayani shimfiɗaɗɗe a kan can kafin mu shiga babin, ta ce at-taubatu minal mukaffirat, at-taubatu minal mukaffiratu dhunubi walau azumat. Tuba, komawa da mutum yana zunubi ya yanke ya koma bi Allah bi na gaskiya, min mukaffirati dhunub, suna daga cikin abin da ke sa Allah ya kankare ma mutum zunubai, ya zamto kamar ma babu zunubin, ba za a kama shi da su ba. Ta ce walau azumat, ko da ko zunuban sun girmama, sun yawaita, duk girmansu duk yawansu.
Idan suka haɗu da rahamar Allah, kamar babu su ne. Kamar matsalar ka ce ta rayuwa, duk abin da kake gani mai tsanani a wurinka ne mai tsanani. Idan Allah ya so ya sauƙaƙe shi, tsakanin kafin da nunin zai warware matsalarka. Innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Da abin da Allah ce kasance, to an gama. To shi yasa a nan ta ce duk wanda ya tuba ya kama hanyar kankaran zunubai, ko da ko zunubansa sun girmama. Ta ce wahiya, sannan ita tuban kuma har wa yau, ibadatun azima, ibada ce mai girma a wurin Allah, wanda daga cikin abin da ke nuna girmanta, sa'alaha al-anbiya wal mursalin, annabawa da manzanni sun rinka roƙon Allah tuba da cewa Allah ya amshi tubansu. To duk abin da annabi da bai taɓa zunubi ba ya roƙa, to ina gani da kai farar hula, kaga mu muka fi buƙatuwa zuwa gare shi. To shine a nan take nuna mana, ta ce kama ƙala ta'ala an Musa, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa a lokacin da yake ba mu labari game da Annabi Musa alaihi salam, yake cewa Annabi Musa yake faɗi, ya ce: "Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tubtu ilaika, na komo zuwa gare ka." Wannan ma'alan tuba din. "Wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon waɗanda suka yi imani wurin karɓar duk umarninka da kuma hannuwa daga hannunka. To shine sai malama ta ce wa amara Allahu biha ibadahul mu'minin, tuban nan Allah bai bar annabawa ba kadai, sai da ya umurci bayinsa muminai. Kaga mai imani kam ai yana da matsayi a wurin Allah. To amma Allah ta'ala duk da haka, da yake ya san alkhairin da ke cikin tuba, sai ya umurci muminai da ita. Faqala, ta inda Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa tubu ila Allah jami'an, kuma ku koma zuwa ga Allah gaba ɗayanku, ayyuhal mu'minun, ya ku muminai maza da matanku, la'allakum tuflihun, ana da ƙarfin tsammani in kun koma to kuna da za ku rabauta, za ku samu babban rabo. Mun faɗa alfalah a nan shine ka samu abin da ranka ke tsananin so, ka kuɓuta daga abin da ranka ke tsananin jin tsoro. Duk ko wanda zai tsaya a filin alkiyama ba abin da ransa ke tsananin ƙauna kamar yadda an ce udkhulu bi salamin aminin, ku shiga gidan aljanna cikin aminci, sannan kuma ba cutarwa ba tsangwama. Duk mumini yana fatan wannan. Kuma ba abin da mumini ke tsoro kamar a ce ma salaka kun fi sakar, me ya kai ku wutan sakar, ku ko alam ya'tikum nadhir, me gargaɗi bai zo muku ba? Wannan kalma Allah ka nisanta mu da jinta duniya da lahira. To wannan cewa da Allah ya la'allakum tuflihun, idan ka tuba za ka samu babban rabo, ya nuna ka kuɓuta daga wancan din. Sannan sai ta ce wa raghaba fiha subhanahu, sannan Allah subhanahu wata'ala ya kwadaitar sosai dangane da abin da ya shafi tuba din. Faqala, ta inda ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin, lallai Allah yana son masu yawan komawa zuwa gare shi. Suratul Baqara aya ta 222. Sannan ta ce wa wa'ada, wa wa'ada, mun yi bayani a wancan lokaci, akwai alwa'du, akwai alwa'id. Alwa'du shine alkawarin rahama, alwa'id shine alkawarin narko na azaba. To a nan sai ta ce wa wa'ada, kun ga sai yi alkawarin rahama ko bi tabdili sayyi'at, na cewa zai musanya munanan ayyukan mutum, man taba, in dai da gaske mutumin ya tuba ya cika sharuɗa, Allah zai yi alkawarin rahama, zai musanya waɗannan munanan nashi ila hasanatin, zuwa ga kyawawan ayyuka, kuma ya bashi kyautansu ranar alkiyama. Shine sai ta kawo aya cikin Suratul Furqan aya ta 70, ta ce Allah ya faɗa ya ce illa man taba. Duka laifukan da na zayyano a cikin suran unkun bi tun daga faɗin Allah wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi hauna, Allah ya rinka lissafo wasu siffofi na mutanen kirki da wanda suke maɓarnata. To wanda suke maɓarnata ɗin ya kace walladina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah ya kawo laifin kisan rai, ya kawo laifin zina, ya kawo laifin kaza. Da ya kawo, Allah ya ce duk wanda ya wannan zai ɗanɗana narkon azaba na ƙasƙanci. Da ya gama sai ya ce amma fa banda wanda ya tuba, illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya kyautata imani, Wa amila amalan saliha, yayi aiki nagari. Ina ma'anan amalan saliha? Yayi aiki don Allah, yayi aiki yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sai Allah ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan wacannanka su ne mutanen da Allah yake musanya sayyi'atihim, wancan shirkar tasu da wancan zinar tasu da wancan zinan da suka yi da kaza da suka yi, in dai tubansu ta gaskiya ne, to ni Allah zan musanya zunubin. In da zunubin miliyan 1 ne, zan mai da shi lada miliyan 1 in ba su kyauta a ran alkiyama, a auna shi a matsayin aiki na ƙwarai ba mummuna ba. Allah ta'ala san za mu ji wannan abin da girma a zukatanmu, musamman wanda yake mumin. Kaga wanda ya zina yanzu tuba kawai shi kenan, sai a kuma mai da zinan shi lada tunda da gaske tuba. Sai Allah ya ce eh, haka nake yi, wa kana Allahu ghafurur rahima. Kafin wannan ma an yi ne ba za a yi ba ne. Allah ya kasance mai yawan gafara, mai yawan jin kai. To kaga wannan sai ya zamto akwai kwadaitarwa game da tuba din. To shine malama ta kawo anan. To sai inda za mu tashi a yau ko ta ce at-taubatu. Idan aka ce tuba, ya ku yan uwa musulmi, hiya raju'un nafsi ila fai'i ta'ati ma'a nadamatin ala madin sayyi'in. Abinda ake ce ma tuba, hiya ruju'un nafs, shine komawar rai, zuciyarka ta koma da tunaninka da ayyukanka gaba ɗaya su koma ila fai'i ta'a, zuwa ga inuwar yi ma Allah biyayya. Ya zamto ma'ana duk inda za a kirgo mutum a ce wane fasiki ne, ba za a ganka ba. Da mutum na yi, a ce yanzu babu shi, an gane ko? Ko mutum na yi a yanzu, yana cikin yi, sai Allah ya ce bai so, kawai sai a ga kai ma baka so, sai ka koma wurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Wanda wannan shine abin da yawan sahabbai suka ci nasara a kansa, kuma yasa Allah ya so su, ya ƙaunace su. Bayan ma Allah ya tsarkake rayuwarsu, sai da ya tsarkake har wurin da suke zama. Kamar me? Kamar shan giya. Lokacin da aka zo Madina, akwai ran da aka yi odan giya tulu-tulu, za a yi biki na alfahari na ƙasaita da giya. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya ya haramta giya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta musu giya da naman jaki na gida wanda ake kiwo ɗin nan. Me ye kuwa ya fita? Su Sayyidina Uthman sun yi oda da kuɗi mai yawa. Suka ji sanarwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ko muminai, an haramta muku naman gida da kuma giya. Wallahi sahabbai gaba ɗayansu haka suka rinka fasa tulun giyan nan suna zubar da shi a kwararo na ruwa. Mai riwayan ya ce sai da Madina ta koma kamar an yi ruwan saman, ka kalli kwararo kwata da ruwa ke wucewa, giya kaɗai ke dalala tana fita daga garin Madina. Tun daga ranar ba su ƙara ɗaga ta da sunan su sha ba, ba su ƙara cin naman jaki ba. To kaga wannan abin sai Allah ya ce radiyallahu anhum, ni Allah sun yi abin da ya kamata kuma na yarda da su. Sannan hatta garin Madinan sai da Allah ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Ita garin Madina ta tafi musu alkhairi inda sun sani. Saboda Madina daga cikin falalarta, kun ga yadda muke zaune a nan, wallahi tallahi da garin Madina muke zaune kankare mana zunubai ake ko ba mu istighfari ba. Kwarai da gaske, hadisai ne ingantattu. Na karanta littafi Innahal Madina, yana nan darasi nawa ne? Shida ko darasi huɗu. Akwai littafin da Sheikh Abdul Qasim, limami ne na haramin Makka Madina, yana nan, Sheikh Abdul Muhsin ko a'a, Sheikh Muhammad Al Qasim, ɗaya daga cikin limaman harami na Madina, shi ya rubuta, ingantattun hadisai ne. In kana zaune a Madina to duk ko shiru kai kankare maka zunubi a dai kana cikin Madina. Sannan kuma duk wani lungun Madina akwai mala'ika da ke gadi a cikinsa. Ku saurari karatu yana nan, duk abin da na faɗa akwai hadisai a kansu, duk abin da na faɗa akwai hadisai a kansu. Kuma shine kaɗai garin da annoba ba ta isa ta shige shi gaba ɗaya ta kashe mutane wata isa ba. Irin annoba ko COVID ɗin nan da kuke gani, da an batta ba wanda zai cuta a cikinta in dai Madina ce. To Allah sallallahu alaihi ya faɗa, kuma yana ƙaunar tafiya da ko ina. In ya hau dokinsa yana dawo daga tafiya, yana fara hango ta zai tsakiri dokinsa a guje, sai a jina cewa innaha tayyiba, innaha tayyiba, Madina ce gaban ku, ba wasa bane. To dan haka wannan shine. Allah ya taimake mu, wanda suke can Allah ya sa ya ƙara musu daga ni'imarsa, wanda ba su je ba Allah ya ba su ikon zuwa su je su ma su samu wannan falala din. To shine yake cewa komawar rai zuwa ga da'a ta Allah subhanahu wa ta'ala, Ka san a rayuwa idan Allah ya ce yana yi da kai, shikenan, kakakka ta yanke saka. Wata wa fitinar ma Allah ba zai bari ka san da ita ba, tun kan ta zo zai kashe maka. Wallahi sai wata sai dai ka ji labari, wata ma ba za ka taɓa sani ba. Haka nan za ka rayu cikin aminci. To Allah ka so mu, ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. To abin da ake so ta ce tuba shine rai ta koma zuwa ga inuwar da'a, biyayya ga Allah, ma'a nadamatin, kuma ya kasance tare da nadama. Baya cikin nadama mutum da yana saban Allah, a zo ana hira ka je yana kai da fa mun yi iskanci a garin nan, mu muka yi kaza kenan, har yanzu yana baka sha'awa. Ba daidai ba ne. Kun fahimta? Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya kamata in ka tuna laifinka sai kai kuka, sai kai kuka. Haka mutanen kirki suke. Kun ga sai na Umar radiyallahu an, sai na Umar daga cikin falalolinsa, kun ga dai Annabi sallallahu alaihi ya auri diyarsa, kuma ka san dai annabi ba zai auri diya wadda ba Allah bai yarda da shi ba. Sannan kuma na biyu, yakan faɗi magana sai al'aya ta sauka ta maimaita magana. To amma tare da haka yana zaune sai aji ya kira jama'a ya tara su, ya ce jama'a, da mu ba kowa ba ne face masu kiwon dabbobi, ana ɗan biyan mu, nahnu qaumun azilla, haka yake cewa. Ni ba zan iya fassara kalmar azilla a kansa ba ne. Kun fahimci magana? Shi dai ya faɗa radiyallahu an a babun tawabi'u gare shi, amma mu ba za mu iya fassara kalma akan matsayinsa ba, darajar shi a zuciyarmu ya wuce nan. Amma dai isharan da yake shine yana nuna cewa a baya ba su kai matsayin da suke a sanda yake magana ba. Ya ce sai Allah ya ƙarfafe mu da wannan addinin ya sa muka buwaya. Ya ce yau da za mu nemi ɗaukaka da wani abun da ba addini ba, sai Allah ya kaskantar da mu. Haka sai na Umar yake faɗa. To kaga me yake nufi? Yana nadaman waccan rayuwar ta baya, yana godiya a wannan ta biyu. To da haka musulmi ba a so mutum ya zo ya yi laifi ya tuba, kuma ya zo yana ba da labari har yana alfahari. La yuhibbu Allahu al-jahra bil qawli min as-su. Allah bai san mutum ya abu mara kyau kuma ya zo yana faɗa, ko ya ga wani abu mara kyau ya zo ya ta maimaitawa. Bai da daɗi, bai da daɗi. Ko kuskure kaga wani yayi, in za ka yi nasiha a gane rashin ba daidan ba, ba tare da ka bayyana laifin ba, ka kore mutane, to shi aka fi so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyamatan hatta kalmomin ma da suke ishara da duniya kadai, ko da ba laifi ba ne su, ballantana a ce wanda kuma laifi din ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sha'awan ya maimaita kalmar da ba za ta kai mutum kusa da Allah ba a bakinsa, sai in ya zama dole. In kun duba hadisai da yawa za ku gani. Misalin hadisin da zai fito mana fili shine hadisin da menene, man kanat hijratuhu wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasuli, sai ce mene? Fa hijratuhu, sai sake maimaita ila Allah wa rasulihi. Kaga saboda wannan maganan yardan Allah ne, maganan lahira, sai ya maimaita. Sai ce amma man kanat hijratuhu lid dunya, sai bai ce fa hijratuhu ila dunya ba, saboda duniya bata dame shi ba. Sai ya ce yusibuha, zai same ta, ba sai ya maimaita sunanta ba. Ya amratin yankihuha, sai ya hada su kawai musu kalma ɗaya. Kun fahimci magana? To da haka wannan yana daga cikin babin ladabi da tarbiyya. Baya cike mutum ya yi laifi ya zo ya ta faɗa, ya ta faɗa. In ka tuba ka rufa ma kanka mutunci. Wani abun ɓoyewan wani zai kaman gwaninta da in ya faɗa, za ka iya damaging ɗin dignity ɗin wani baka sani ba. Yanzu idan mutum magidanci ne yana da 'ya'ya, sai yake ta faɗan da mun kaza mun kaza, to wa kuma zai sha'awan 'ya'yanka ya zo ya aure su? Yanzu su kana musu bakin fenti. Kun fahimci magana? Yanzu ba ta kai ake ba, ana so a yi saving ɗin mutuncin wasu a bayan kai. In wani ya zo ya faɗa, wannan laifi a kan shi, amma kai da kanka faɗanka ya fi faɗin mutum dubu. Saboda akwai maganar da in duk duniya sun faɗa, wasu da yawa za su yi shakka, amma daga ran da kai kai ikirari ka faɗa da kanka, to ka yardar da su kenan. Kuma mai nema ya kare ka, ka rusa shi. Saboda haka Allah baya son laifi. Yanda baya so a yi laifin, baya so a bayyana laifin. Wanda ya san ya yi laifi, ya je ya tuba ya gyara, ya je ya tuba ya gyara. Ba sai ka zo kai ta gaya mutane ina kaza ina kaza ya zan yi. Ji tsoron Allah, ka koma wurin Allah, ba ka da gata kamar Allah. Matan da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ta yi zina, me ya ce mata? Ko dai kaza ne. Ita fa ta faɗa ce ki dai je ki gani, ko dai yana ta kore ta saboda bai so a bayyana. Ina fata mun fahimci wannan.
To ma Allah kai mana tsari duniya da lahira, kuma ka tsare mana mutuncinmu. To ta ce tuba shine mutum ya koma zuwa ga iniyoyi ma Allah da'a tare da nadama alama bin sayyi'in, akan mummunan abu wanda ya gabata. In mutum ya tuna mummuna, kuka yake yi, ba yana tuna su ne da farin ciki ba. Sai ta ƙara kwaɗaitar da mu, ta ce wa hiya ganima. Kun ga tuban nan kuma har wa yau ta goma shine baridatun, mai sanyi, wani dausayi ne da Allah yakan bayar kenan, wanda yake take ba mu shawara, ta ce aslih ma baqiya min umrik, kai amfani da ita ka gyara abin da ya saura na shekarunka a duniya. Idan kai haka, kai amfani da tuba, ka ribace ta, ka gyara abin da ya ma saura na rayuwarka, yughfar laka ma qad madha, Allah zai gafarta maka abin da ya shuɗe. Fattaubatu miladin jadid. Wannan magana ta girmama, tana da kyau ƙwarai. Ta ce fattaubatu, ka sani tuba fa, yanda tuba take kallon ka a musulunci shine miladin jadid, sabon haihuwa ne. Idan yau ka tuba, kamar yau aka haife ka. Jaririn da aka haifa yana da laifi? Ba shi da laifi. Sannan duk wanda ya tuba ya buɗe wani sabon faifai ne na rayuwarsa. Kuma ba wanda zai tuba bai ji haske a cikin zuciyarsa na imani, sai dai tuban ba ta gaske ba ne. Duk yanda ake ganin ya rasa kaza, ba zai yanzu bai kaza bai, to ya yake rayuwa? Yanda yake rayuwan kenan da wani imani da Allah ya ije a cikin zuciyarsa, wanda kai da baka tuba ba ka da shi. Aikin da'a na bin Allah, mai sabo sai ga kaman wahala kake yi, amma da zai shigo shi ma ɗanɗana mai zaƙin imanin, sai ya gane ashe an daɗe da barin shi a tasha, sai yanzu ya farfaɗo. To shine a nan take cewa duk wanda ya tuba kaman sabon haihuwa ne shi, ma'ana an shafe laifukansa, yanzu a buɗe mai sabon felle. Wal yawmin ladhi yatubu fihi al-mar'u, sannan yinin da mutum ya tuba a cikinsa, idan ba yau daren Juma'a ba, mutum ya sa ma kansa zunubi kaza da nake, daga yau Allah ka shaida na bar shi, na haƙuri, ina neman rahamar ka ne da shi. To wannan yinin wanda mutum ya tuba a ciki, ta ce huwa khairu ayyamil umri, shine mafi alkhairin ranakun rayuwar mutum gaba ɗaya. Ma'ana baka da wata rana da kake da ita mafi alkhairi a rayuwarka kamar ranar da ka tuban ma Allah a cikinta. Kun gane magana? In akwai ranar da ya kamata kai ma murna da farin ciki, to ita ce ranar da ka tuba daga zunubai. Ta ce wa sa'atul lati yaftahu fiha Allahu li 'abdihi babu tauba. Wa sa'a, lokacin da za a samu kamar a ce awa ɗaya ko mintuna, allati yaftahu fiha Allahu li 'abdihi babu tauba, wanda a cikinta Allah ya buɗe ma bawansa ƙofar tuba, wa yarhamuhu biha, kuma Allah ya masa rahama a ciki. Kama a ce yanzu nan mutum ya tunanin tuba daga abu kaza kuma ya yanke ya daina, kaga ai bai wuce 'yan mintuna ba da yin tunanin da kuma aikata abin. Kila in dukiya ne na jama'a, ce su kwashi dukiyarsu, ai talauci ba za ta kashe ni ba, ko ba haka ba ne? Ban zo duniya da ko sisi ba, dan na mayar wa mutane da haƙƙinsu, kuma me zan asara da shi? Ban zo duniya da kuɗi ba, ba zan je lahira da kuɗi ba. To duk wanda na saci dukiyarsa ko na zalunce shi, zai amshi abin shi, in sauke mai nauyin tun a nan, kar in je can in ɗauka. To wannan lokacin da mutum zai ɗauka na mai da haƙoƙi, wane e na zalunce ku, na ci bashi da nufin ba zan biya ba, kawo account ɗinka karɓi kuɗinka, ko ba shi kenan ba? Kaza da na ɗauka ba nawa ba ne, ku turo a ɗaukan muku abunku, wane kaza. Kaga kana ta rage ma kanka laifuka a wurin Allah. To wannan lokacin da ka ɗauka, in ji malama, ta ce wanda ya zamto Allah ya buɗe mutum ƙofa ya tuba a ciki, wa yarhamuhu biha, kuma ya zamto Allah ya masa rahama a cikin wannan, afdalu sa'ati hayatihi, su ne lokutan awannin da suka fi kowace awanni daraja da matsayi a wurin Allah a cikin rayuwar mutum gaba ɗaya. Mutum bai da rayuwar da ta kai lokutan da suka kai wanda ya tuba daraja a ciki. Idan ka san wani lokaci da kai kana karanta Alkur'ani awa ɗaya, da kuma awa ɗayan da ka ɗauka kana maida ma mutane da haƙoƙinsu, wannan awa ɗayan ta maida haƙoƙi ta fi ta wancan karatun Ƙur'anin matsayi a wurin Allah. Eh, ƙwarai da gaske. Dalili shine wannan karatun kai kaɗai zai amfana, naf'un qasir, a kanka ya tsaya. Wancan kuma naf'un muta'addin, amfani ne mai yawa. Mutane nawa ka sani suka mutu saboda sanadiyan jinya, suna jiran kuɗin fansho, an sa kuɗin a fixed account, ana jira ya hauhawa a ci riba, ga su can sun mutu sun tafi lahira, kuma sai an tambaye ka akan haƙƙinsu. Da ka ba su haƙƙinsu, kila jinyan da za su yi ta 30,000 bai wuce su kashe 7,000 ba su miƙe. Amma sai da ciwo ya ci ya ci ya cinye da yunwa, Ya danne su, ka danne musu haƙƙi, me za ka je ka faɗa ma Allah? To wannan lokacin da ka ɗauka ka tuba, ka mai da haƙƙoƙi, ka ji tsoron Allah, Allah yana maraba da kai, Allah yana son ka. Yanzu Allah zai musanya ma da daraja, kuma wannan ba zai sa ka talauce ba, kuma wannan ba zai mai da darajar ka baya ba, bal ma zai sa muminai su soka, kuma Allah ya karkato zuciyan bayan Allah zuwa gare ka. Ya fi maka kuɗi amfani wannan soyayyar ta muminai da addu'o'insu da ƙaunansu. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Malama ta ce at-taubatu, kun ga tuba, tusaqqilul qalbu, tana wanke zuciya. Duk wanda ya tuba zuciyarsa za ta wanku. Za ka ji zuciyarka ta yi saka yau malam. Ka duba ka gani, duk lokacin da akwai nauyi na ɗan adam ko na Allah a kanka, wallahi za ka ji baka da sukuni har sai ka sauke su. Ku kwatanta ku gani, ba ni sallan isha'i ke gaban mu ba, ana idar da isha'i za ka ji kamar an gafarta maka, kuma asalin shine an gafarta maka ne. Ka ji daga yau ka kullata yau cas, ka ije biyar lafiya lau da ranka da imaninka. Wasu na asibiti, wasu ma sun tafi lahira ɗazun nan, yau ɗin nan an yi jana'iza, amma kai an barka a raye, ka ninke biyar, kuma kana shirin ka tunkari asubahi nan da wasu awa 8 ko 9 ka buɗe wani sabon faifai. Ya kake ji sanda ka gama sallar isha'i ka je gida ka ci abinci za ka kwanta? Wallahi za ka ji ka babu nauyi. Amma ma dama akwai wannan sallah a kanka, sai ka ji baka da sukuni, in dai akwai sauran imani a zuciyar ɗan adam. Jama'a muna tare ko? To wannan haka tuba take ita ma. Wa tajlihi, sannan kuma asalin wato tana yaye zuciya, duk wani damuwa da ke zuciya tana yaye shi. Mimma arada lahu, na daga abin da ya bijiro ma zuciyan ya rufe shi, min daradil qalb, na daga dattin zuciya, na daga dattin zuciya, saboda zunubi yana sa zuciya ta yi datti. Ta ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, innal abda, lallai shi bawa, ma'ana mace ko namiji, idza akhta'a, idan yi kuskure, akhta'a shi da ai aznaba kenan ko, idan bawa yi zunubi, khati'atan, wani irin zunubi kowanne ne, nukitat fi qalbihi, Allah ta'ala zai yi ɗigo akan zuciyarsa, nuktatan sauda'un, wata irin ɗigo, baƙin ɗigo akan zuciya, wanda zai zo ya zama kamar rini. Idan ka samu bula, ka samu ruwa bokiti ɗaya ɗas yadda ya kake gani, yana ƙari zaga ya fantsama, sai je mamaye, sai ka ga gaba ɗaya ruwa kuma ya koma kana abin da kasa. To Allah kan yi ɗigo akan zuciya. Fa idza huwa naza'a, idan ya zamto mutum naza'a, ya saɓule daga wannan zunubin, ma'ana ya fice daga zunubin, naza'a ai kharaja kenan. Idan mutum ya fita daga zunubin, wastaghfara, kuma ya nemi gafarar Allah akan laifin da ya yi, wataba, kuma ya tuba daga zunubin, suƙila qalbuhu, sai zuciyarsa ta yaye wannan ɗigon, sai zanto kamar ya koma fari kenan. Jama'a mun fahimci wannan ko? Wa in ada, amma idan mutum ya sake dawo ma wannan zunubin, zida fiha, sai a ƙara wannan ɗigon akan zuciyarsa. Allah kai mana tsari. Hatta ta'alu, har sai an wayi gari wannan baƙin ɗigon da aka yi, ta'alu, wato ya lulluɓe qalbahu, zuciyarsa. Wa huwa ran, wannan lulluɓe wanda baki zai ma zuciya shine tsatsa, allazi zakara Allah, wanda Allah ya ba mu labarin sa a cikin Alqur'ani. Mun gane ko? Shine tsatsan da Allah ya faɗi cewa zukata suna yi, inda ya ce kalla, a'aha, bal rana, bal bari wannan magana, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Waɗannan da kaga suna fasikanci suna zunubi, ɗigo ne, rini ne, lulluɓewa ne ya faru akan zuciyarsu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ba komai ya sa zukata suka lulluɓe ba, ba su ganin alkhairi, sai face wannan zukatan da suka lalace, suka yi duhu, suka yi baki. Sai kaga an je makabarta ana rufe mutum a kabari, wani yana satan waya. Wallahi al'azim, a makabarta wani yana satan waya. Kaga wannan ya nisa ko? To wani za a ce mai an yi mutuwa, honorable wane zai zo, zai je makabartan ba don tuna lahira ko addu'a ga mamaci ba, ya je booking appointment ne. Wannan ma mutuwar zuciya ce, lalacewa ne. In za ka nema, ka nema inda ake neman duniya, amma idan ana maganar lahira, ginin lahira ake. Kar ka kuskura ka je gidan mutuwa don za ka ga wane, don wane ma kaza. Mai yi shine Allah.
In wane zai maka, ka neme shi a wani wurin da ba neman tuna duniya ba, ba inda ake maganar lahira ba. Rai da gaske, duk lokacin da wurin da ya kamata a tuna Allah ya zamto ba a tsoron Allah a wurin, to matsala ke faruwa. Sabba annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kasance haka nan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa dangane da makabarta cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. A baya na kasance ina hana ku ziyartar kaburbura, makabarta, makwantai, amma a yanzu ku ziyarce su dan suna tuna muku lahira. A wani ya ce akthiru dhikra hadimul ladhati, ku yawaita tuna mai ruguje jin daɗi, almautu, ita wanda ita ce mutuwa. To amma kai ka je makabarta kana ta kai sata a makabarta, kuskure ne, kuskure ne. Ko mafi girman hanya shine ka dawo ka tuban ma Allah. Ka je makabarta kana tuna duniya, baka ci riba ba. Riban shi ne ka tuna lahira. Riban zuwa makabarta ka tuna lahira, saboda shi yawan tuna mutuwa kansa yana da amfani masu yawa. Imamu Tirmi, ya sunan wannan littafin na at-tazkira fi ahwalil mauta, yake cewa duk mutumin da ke yawan tuna mutuwa zaka ga rowan shi bai yawa, ba zai iya rowa mai yawa ba. To in kai rowa, ina zaka da su? Ran da ka mutu ba sun kare, sun tafi. Gara ka bayar ka samu inda zaka samu yardan Allah. Ya ce sannan daga cikin riban yawan tuna mutuwa shine za ta cire maka dogon buri. Dogon, eh, ƙwarai da gaske. A wanda ke tunanin ba zai ƙara sati ɗaya ba kila a rayuwa, me yana zai tsaya tunanin ya cuci wani kamiya miya tara kaza ko ya cuci wani? Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Shi yasa sai da Ali bin Abi Talib, mun sha faɗa, idan yana so ya gyara ma mutane tunani, musamman ya ga sun shagalta da duniya, sai ce a raka shi zai tafiya. Duk wanda ya biyo shi, da yawan mutane, sai wuce makabarta da su. Idan aka je makabarta, sai a wai ga ina jana'iza, ba mutuwa aka yi ba, me ya faru? Sai ce duk ku zauna. In aka zauna, sai ya juya ya kalli kaburbura, ya ce da su: innal amwala qad qussimat, duk dukiyar da kuka bari an raba su gado suka zama. Wa innal azwaj, matan da kuka aura, qad zuwija, duk an aure su, suna nan sun tafi gidan wasu. An gane ko? Sai ce wannan shine labarin al'amarin ku a gidan duniya, ko kuma za ku iya taimaka ku ba mu labarin halin da kuke ciki a lahira? Za su yi amsa? Ba za su iya ba. Sai ya juya kalli rayayyu, sai ya ce: fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, ina muku rantsuwa da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta face shi, law nutiqu, da za a ba su dama su faɗi wata kalma, laqalu, da sun ce mana mu ɗan duniya, inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri ku zo ma Allah da tsoron Allah. Me ina ma'ana tsoron Allah? Ku yi abin da yake so, ku nisanci wanda ya hana ku, shikenan. Allah kai mana gamdakatar. To shine a nan malama ta ce shine abin da Allah yake nufi. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce: wuqu'u dhanbi ala al-qalbi, faruwan zunubi akan zuciya, zunubi ya faɗo akan zuciyar mutum, ka wuqu'id duhni, kamar misalin mai ne. Mun san mai wannan, kama a ce manja ko bakin injin oil, ala thawbi, ya taba tufafin mutum. In lam tu'ajjil ghaslahu, idan baka yi gaggawa ka wanke man ba, shikenan ka rabu da shi. Wa illa, in ko baka yi ba, ittasakha, sai rigarka ce ta datti. Yanzu manja ne kaɗai ya taba, an baka wanke da wuri ba, wani ƙasa na taɓa shi, sai ka ga dattin ya ƙara yawa, sai ka ga kayan ya ɓaci fiye da maman da ya taɓa shi. To shine abin da yake nufi a nan. Ma'ana, duk lokacin da Allah ya jarabe ka ka faɗa ma zunubi, kar ka ɓata lokaci, ka fita. Kana farkawa ka gane laifi ne, fita kawai. Kar kai taswif, kar kai jinkirin tuba. Shine at-taswif. At-taswif shine jinkirin aikin alkhairi. Abin da ya kamata ka yi yau daren Juma'a, ka ce bari gobe da safen Allah ya kai mu, to ka kashe wani aikin ne a gobe. Asali da ka yi yau, gobe ma wani amfanin za ka samu. Sannan kuma yana da hatsari, musamman a babin tuba. A nan kullum muna kawo kissan Uqbat bin Abi Mu'ait. Uqbat bin Abi Mu'ait abokin Abu Jahal ne. Abu Jahal kuma makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kowa ya san shi na yankan shakku, makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. In ma ka iya cewa fir'aunan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka yi laifi ba. Ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda fir'auna ne ya cutar da Annabi Musa, ko fiye da haka ma.
To yana da aboki Uquba, haka suke, ga su duka kafirai. Abu Jahal ya tafiya, Uquba yana yawo a gari, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da sahabbai a masallaci, ya zo ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon shi, ya ga alamar nadama a tattare da shi, sai ya kira shi ya ce, Uquba, na san kila tunaninka abin da ya sa ka ƙi musulunta, gani kake addinin nan ba zai ƙarfi ba, kuma Allah zai ƙarfafa addinin nan, zai nasara. Na san a yanda ka ji maganganunmu, kai ka san akan gaskiya muke. Idan har haka ne, dan me ba za ka musulunta ba? Kaga din mai hankali ka ba shi hujja. Shine Uquba buɗan bakinsa sai ya ce, gobe zan zo in musulunta da safe. Kaga at-taswif ya faru, ya yi jinkiri, ya tafi. A cikin daren sai Abu Jahal ya dawo. Abu Jahal na zuwa, aboki an jima ba ba ya rungume shi, musamman al'adarsu ta Laraba. Sai Uquba ya sa hannu ya tunkuɗa Abu Jahal, ya ce, rabu da ni, ni yanzu gaba ɗaya tunanina shine ya zan musulunta. Sai ya koma ya dinga ziga shi, ya ce, yana maka rantsuwa da Allah ka musulunta, yana musu rantsuwa irin nasu, kun fahimta? Ya ce, yana maka rantsuwa ka musulunta za a zage ka, basarake ne kai, ka bi yara, kana da rufin asirinka, ka koma cikin talakawa. Ya dinga ziga shi. Sai da Uquba ya dawo ji baya ƙaunar musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tarihin wanda ya ɗaura ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifan dabba da jini sanda ya sujada a Ka'aba, Uquba ne wannan aikin. Ƙarshe dai in taƙaice muku, bai musulunta ba saboda ya yi jinkirin musulunta har Abu Jahal ya shigo masa kuma ya mai da shi. Ƙarshe cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je jihadi, sahabbai su kuma suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da shi ba, tun bai taɓa annabi to ko bai kamata ya rayu a ban ƙasa ba, kuma shine daidai. Ƙarshe wani sahabi ya sare sa ya kashe shi, yana faɗi kawai ya kumbura ya fara ruɓewa a lokaci guda, wanda a ɗabi'ar gawa takan ɗauki lokuta ko mushe kafin ta kumbura ko ta lalace ko ta shi lokaci guda sunduma ya fara salɓewa. Da suka zo za su ɗauki gawarsa, duk da suka kama sai ya yage a jikinsa, sai suka rinka ɗiban ƙasa suna mayarwa a kan shi, nan ne kabarin shi. Bayan sun gama su kafiran, an gama yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya zo ya tsaya akan gawan shi. Yana tsayuwa kawai sai aka ga wahayi yana saukan masa, shine Suratul Furqan. Wa qala ar-rasul wa qala subhan, ku tuna mun sunan, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi ko yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Yace laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Suratul Furqan. Haka Allah ya faɗa. Wannan ayan ta sauka akan gawan Uqubatu dan Abi Mu'ayth ya jama'a. Kuma abin da ayan ke faɗi a taƙaice shine ran alkiyama duk wanda ya zauna da wanda ba mutumin kirki ba zai ciji hannunsa yana nadama, yana cewa kai can shi, ina ma da bai riƙi wani a matsayin abokinsa ba, ya batar da shi bayan ambato na shari'a ya zo masa. Lallai shaidan bai kasance ba face mai taɓarwa ga dukkan ɗan adam, in dai zaka bi shi to zai kai ka ya baro. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda kuma Qur'ani ya tabbatar. Idan kun kalla menene matsalan, yayi jinkirin karɓan tuba shine matsalan. Yayi jinkiri, ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gobe, da ya karɓa a lokacin, yayi aiki da sabiqu ila magfiratin, yayi aiki da firru ila Allah, da ya aiki da wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, da yanzu a rinka kawo cikin sahabbai yan gaban goshi wanda Allah zai musu rahama. Amma wannan jinkirin sai ta ruguda masa ajanda. Da aka kar ka ga aikin zunubi yau ka ce wai ai da ɗan lokaci zan gyara, fita yanzu. Tun da kaga Allah ya sama tunanin ka tuba, to alert ake baka da ka zama ka kiyayi kanka, ka kiyayi kanka. Duk sanda ka kai tunanin abin da kake bai da kyau, to jan kunni Allah yake ma, ka fita, ka fita, kada ta rushe da kai. To kar ka ce zan jinkirta. Ubangijinka yanda bai shawara da kai ran da za a haife ka ba, ba zai shawara da kai ran da za ka koma gare shi ba. Wanda aka bashi kalandar ran da zai zo duniya, ba wanda iyayen shi suka san ranka za su haife shi. Da kai kanka ganin kanka kai, wane shi ne mahaifinka, an haife ka ran kaza, haka kaga kanka. To haka tafiyan nan wallahi babu notice, haka ake tafiya. Allah ka ba mu ikon getta ayyukanmu. To shine malama ta ce wa shurutut taubati hiya wa shurutut tauba, sharuɗan tuba kuwa, aka ce sharaɗi abin da in babu shi babu tuba, in an same shi tuba ta tabbata. Shine ta kawo na farko, ta ce annadmu alama fata.
Ka rinka jin zafi kana nadama akan abin da kai na laifin baya. Wal iqla'i anil ma'siya, da kuma yankewa nan take ga barin laifin da kake yi, ka yanke a lokacin. Wal azmu, sannan ka himmatu irin himma ta zuci, Allah ya uda ila hadha dhanbi abadan, cewa mutum ba zai ƙara koma wannan zunubi ba har abada. Mun gane ko? Mun karanta sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire zobensa na zinariya ya jifa da shi, ya ce ka sa zinariya. Kun san maza mu haram ne, amma su mata ya halasta ko? Da hakan kuna da kuɗi kuɗin su siya musu, in babu kuma su yi haƙuri kar su matsa muku. Ko liman? Eh, inda kuɗi a sai ma mata gwal, in ba kuɗi su yi haƙuri, ko ba shi kenan ba? Yawwa, in kuma suke da kuɗin su taimaka. Haka ake balansin rayuwa ko? Eh, kar a je a ziga su. Ka ji ana wa'azi ana in ma bai sai miki ba haƙƙin ki da ya zalunce ki. A'a, algafata malam, a ba hankali, gidajen nan yanzu cike suke da wahalhalu. Kun fahimci magana? Yawwa, yanzu gidajen nan lallabawa ake yi. Ko mijin ke da wadata, abinda da ake sai miki 10,000 yanzu 30,000 ne. Don ya ce in da ina sayan miki so uku a wata, ya ce ki haƙuri so ɗaya, kar ki tada jijiya. Ganin ni wallahi yanzu rayuwar nan, a ke baki ga rayuwar ba? Ina fata mun fahimta. Saboda wannan babin akwai yan uwanmu malamai masu da'awa, sai ka ji an zo a ana ta zuga mata, ana ta hure musu kunni, haƙƙinki ne ka to ko haƙƙinki ne, ke baki neman lada a wurin Allah ne? Kuma duk namijin da ya sai ya riƙe mace ya riƙe 'ya'ya, to ba haƙƙinku ne kaɗai akan shi ba fa, ba haƙƙin shi ba ne. In ka duba ko iyayen shi ba su da sai kaga akwai wani ƙanin shi ko yayan shi da ke cikin matsi, shikenan komai ku shi ba zai amfana da shi ba. Iyayensa suna fama da magani, suna fama da kaza, yana da kawu a buhun taki, in ka ba wani kawunka wallahi har a sujada sai maka addu'a. To ke yanzu ba za ki taimaka a yi wannan ba? Su za ka in mata kuna da shi kuma ku tausaya ku yi. Shi zama aure ba wani kamfani ba ne da ake zuwa sai an yi kuɗi an kaza, a'a. Shi abin da ake nema yarda Allah ne a cikin shi. Waɗannan 'ya'yan da Allah ya baki nagartattu sun fi miki miliyoyin nerorin da za a baki, sun fi miki. Saboda haka mata a wannan gaɓar muna ji hankalin su don Allah su daina matsa ma mazaje. Koke-koke yi yawa. Rayuwa yanzu ta kowa, kowa yanzu rayuwa ta mai tsada, sai dai 'yan kaɗan waɗanda kuma dama masa'ibi qaumin inda qaumin masalihu. Wasu mutanen sanda ake tsanani su lokacin take buɗe musu, amma su ne minority ai, su ne 'yan kaɗan wanda suka fi shiga yanayin su suka fi yawa. Ya kamata mata su rinka adjusting rayuwa su ma, a rinka kulawa. Wani abun ma in kin ga zai matsa ki ce mishi a haƙura da wannan, a bar wannan, Allah ya kawo, Allah kai ko yana da shi ki ce ajiye wannan kai tattalin gobe. Abin yanzu irin rayuwar da ya kamata muna ciki kenan. In namiji na da shi ya tausaya ya ba da, amma in babu kai ko akwai ɗin ki koya ma kanki haƙuri a wani lokaci shine yafi. Saboda ana ta jan matsaloli. Yanzu aka kawo maka kes ɗin aure huɗu biyar, sai ka je uku huɗu daga ciki duk matsalolin ni da ana mun kaza yanzu ba a mun, ana ma kaza ana kaza. Ai rayuwar ta canza. Ba ku la'akari da rayuwar ita ma? Yanzu wanda ma yake yin gode ma Allah ake yi. Amma wallahi mutane na cikin yanayin da in ma har gida kana iya samu a ci sau biyu a rana, to ke gidanku kuna cikin rahama, ki gode ma Allah. In dai gidan mijinki ana iya cin abinci sau biyu, to wallahi ke sarauniya ce, ke sarauniya ce. Mun je nan za mu siyan marayu da muke da su na Mu'az shinkafa mu raba musu. Wallahi wata shinkafan kai ba za ka iya dafa ta a gidanka ba. Gaba ɗayan da kaga baƙin leda a jajjefa 'yan farare a ciki, baƙaƙen fa su ne asalin shinkafan, fararen su ne baƙi. Amma wallahi waso so ake hadda mai gwangwani huɗu, mai gwangwani biyar, mai gwangwani huɗu, mai gwangwani biyar. A nan garin Kaduna ne, ba a nesa ba. Ta kuma za a zo a zuga mata saboda kuɗin sabulu da kaza, ga wasu na yunwa, 'yan uwan ba su da shi. Yanzu ko kana da shi, lokacin da za ka yi economizing rayuwarka ce, ba lokaci ne da za ka buɗe hannu yanzu kai ta kashe kuɗi yadda ranka ba haka ake yi ba. Ka dawo ka sa rayuwarka tsaka-tsaki, tsaka-tsaki, abin da ya rara ka taimaki jama'a, ka taimaki. Na'am, khairul umuri awsat, ƙwarai da gaske baba, Allah ya saka da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaka-tsaki yake rayuwa.
Kuma ta fi daɗi a duniyan ma. In kana da shi da yawa ba zai saka girman kai ba, ran da babu asirinka ba zai toni ba. Haka ne. Na ga wani bawan Allah da yake hawa mota kusan shekara 8 da suka wuce, motan kusan miliyan 10 yake hawa. Za mu yi tafiya da shi, mun tsaya gidan mai, ya siya wata Golf, mun tsaya mu za mu sha mai. Kawai sai abokan shi suka fito, wani abokin shi ya gan shi a hanya ne ma, a kai ne a wannan motar yau? Ai ba za mu taɓa gane ka ba. Ya ce a a tsaya, ka sa mun girman kai, ban fi ƙarfin ta ba wallahi, Allah ka zama shaida. Ya ce daga yau ma wannan motar sai dai kwana 10 ina hawanta, duk gidan abokan da ofis da ita za ni in ga tsiya. To haka ake, in Allah ya ni'imta ka, ka amfana da ni'ima, ba laifi ba ne. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in Allah ma mutum ni'ima yana so ga gurbin ni'ima, abu ne mai kyau, mai kyau, amma kakka yadda a saka girman kai, kuma kakka yadda ka ɗora ma kanka rayuwar da tafi ƙarfin yanayi. Sun ɗauke wuta ko liman? Na'am? Za komai. A yanyi sati 2 ba karatu bane aka manta. To a rarrage abubuwan da za su ja wutan ko? Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a muna tare ko? To mu je mu samu matsaya. Kun ga ta kawo mana a nan na farko yin nadama ka abin da ya wuce, na biyu yankewa daga zunubi, na uku himman zuci akan ba za ka sake koma ma laifin ba. Idan ka samu na ukun nan, sai shi ya ƙara jan ka kai ƙara laifi, matuƙar da gaske kai wannan tuban, to in ka sake tuban za a sake amsa. Matukar mutum bai zo gargara ba, za mu ji a gaba, ko rana ba ta fito daga mahudanta ba. Malama ta ce wa idza kanatil mazlamat, idan zunubin da mutum ya kasance akwai nau'in zalunci, wani haƙƙi ne na mutum, mutum ya amsa, ta ta'allaku bi haqqi makhluqin, wanda take da haƙƙi da wani mutum abin halitta, la'alla dukiyarsa ne, la'alla mutuncinsa ne, ka akhdhi malin, tace kamar idan dukiyar wani ne mutum ya ƙwace, au mata'in, ko wani kayansa ne ya ƙwace, wa nahwuhu, ko makamantansa, fa alaihi, abin da ke wajibi akan mutum shine an yaruddahu alaihi, ya maida wa mai kaya da kayansa, aw ya tahallala minhu, ko ya nemi yafiyansa. Wanda ka san yanda dai rayuwa take, wani lokaci mutum ya saboda baka ya zagi ko da sarrai ko ba da kila ka zage shi bayan idan shi, da Allah dai yafe mana kila wani abu na zamiya da mun yi, ba sai ka ce ai nan mun zazzagi kazanka, a'a, ai mu zaka taso ta fitinar kuma. Mun fahimta? Eh, ka san rayuwa ajizanci, muna neman yafiya da Allah a yafe mana, zaman tare na da wahala. Kaga wannan ya cewa an yafe. In kuma dukiya ne, to a nemi yadda za a maida mai da dukiyarsa. In ka maida ma zai ce ta yanzu wani dama ka cuce ni, sai ka samu wani ka ce a kai mishi, a ce nashi ne, ka rubuta a takarda wannan dukiyar ka ce, ka rubuta da hannun hagu ma kai kana rubutun, ko ka ba wani rubuta ma ko FCC, ka ce wannan naka ne, a yafe mun don Allah, amma dai ba sai ka san ko ni waye ba, haza wa salam, sai kai gaba. Eh, haza wa salam, na ije ta duniya ina son ɗauka lahira. Aw ya ta'allamu minhu, shine ko nemi yafiyansa. To a nan ƙasa shine ta kawo mana wata fa'ida, ta ce addu'a'ut tauba, akwai nau'ukan tuba. Qala Ibnu Taymiyya, Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya ya ce wat taubatu nau'ani, tuba nau'i biyu ne, akwai wajibatun ta tilas, akwai mustahabba, akwai wanda take sunna ce ana so ka yi. Fal wajiba, tuba irin wanda take tilas, hiya taubati, ita ce tuba min tarki ma'murin aw fi'lin mahzur, tuban da aka ce ka bar wani abu da aka ka bar wani abu wanda aka umurce ka sai baka yi ba, to yanzu ka tuba ka koma ka rinka yi. Kun gane ko? Aw fi'li mahzurin, ko ka aikata wani abun da aka yi hani, abun da aka hana gaba ɗaya sai ka aikata, to ka bari, wannan wajibi ne, karka ce sai an jima. Wa hadhihi wajibatun, irin wannan tuba tilas ne ala jami'il mukallifin, akan dukkan wani wanda alƙalami ya hau kansa balagagge, kama amarahumullahu, kama yadda Allah ya umarni da shi, bidhalika, da yin haka din, fi kitabihi, a cikin littafinsa, wa ala alsinati rasulihi, kuma ya yi umarni da wannan harshen annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Sai almustahabba, tuba irin wanda shari'a take so mutum yayi, ta ce hiya taubatu min tarkil mustahibbati, ko Shine tuba daga wasu abubuwa wanda da suna da kyau, sunna ne, sai ka bar su, to yanzu ana so ka dawo ka yi su. Wa tarkul makruhat, da kuma ka rinka barin abin da shari'a ta ce bai da kyau. Kar ka ce duk an saba. Yanzu malam, wannan kasuwan in ba a yi ba, ina za ka ci riba? A wurin Allah za ka ci riban, sai me? Ko gane ba? Ce ai in ban yi haka ba malam, babu fita. Ka fita daga jahannama ka shiga aljanna, bai fi maka fitan nan duniya ba? Jama'a, muna tare? In kana so ka iya bin Allah, kar ka rinka kallon sakamakon duniya fa. In kana kallon me aka samu a duniya, shaidanu ne a duniya. Wa in tuti akthara man fil ardi dilluka an sabilillah. Za a ta zuga ka ne ka bar Allah. Ce maka ai yanzu ka ga wani ma sai multi billionaire da yayi kaza, to kuma ya saba da Allah, ina riba? Kai kuma yanzu kana da miliyan 7, 8, kuma Allah yana tare da kai, ka ci nasara, ka ci nasara. Akwai arzikinka da ba a duniya ake ci ba, a lahira ake ci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi wa an tu'mina bil yawmil akhir. Daga cikin amfanin imani da ran alkiyama shine akwai arzikinka da a kiyama ake so ka ci, ba a nan gidan ba, kuma a can ya fi ma amfani. Allah ka sa mu gyara. Ta ce Malam Ibn Taymiyya ce an kawo wutan ko ya ce faman iktasara ala taubatil ula, duk wanda ya takaita akan tuba na farko, wace ce ta farko? Alwajiba. Kana min al abrar, to wannan yana daga cikin nagartattun bayin da Allah yake so, al muqtasidin, waɗanda Allah yake nufatan su da alkhairi. Wa man taba taubataini, duk wanda ya hada tuban guda biyu, da wajiban da mustahabban, kana min as-sabiqin al-muqarrabin, yana cikin yan gaba gaba a ran alkiyama, kuma wanda suke kusa da Allah. To da Allah, ina asara in mutum zai samu wannan? Ba asara. Allah ka samu dace. Wanda suke cikin zunubi, Allah ka fito su. Wa man lam ya'ti bil ula, wanda bai zo da tuba ta farko ba, ita ce ta wajibi ko, kana min adh-dhalimin, to ya zalunci kansa. Immal kafirin, ko dai ka same shi a cikin kafirai, wa immal fasikin, ko ka same cikin wanda bai ka ba kafiri ba ne, musulmi ne, amma ya fita daga yi ma Allah da'a. Shi kuma Allah kaga da biyayya ake samu abin da ke wurinsa. Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 14, shafi na 160. Muna da minti 6. In je ko in tsaya, Imam? To ma na'am na me kace, baba? To eh, haka wal akmalu fi haqqi ta'ibin ko. Wa babu taubati maftuhun. Malama ta ce babun tuba abu da take. Ina ma'ana babun tuba abu da take? Duk sanda bawa ya koma wa Allah, Allah zai amshe shi, matuƙar ba a cimma wasu lokuta da za mu ci a gaba ba. Amma yana da muhimmanci mu gane wani abu a nan: ba a shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa a babu abin da ya shafi zunubai. Duk wanda kaga yana saban Allah, abin da ya dace da kai abu biyu ne. Na farko, kai masa nasiha, ka nuna masa abin da yake bai da kyau. Lasta alaihim bi musaitir, ba tursasa mutum ake ba. Duk da akwai abin da idan hukuma ne ko idan kai ne kake da iko za ka tursasa, amma a babi na gama gari gaba ɗaya za ka yi kiran mutane ne, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ka gaya ma mutane Allah bai san kaza, Allah yana son kaza, wanda ya kaza akwai barazanar shiga gidan wuta, wanda ya kaza akwai alkawarin aljanna ta tabbata gare shi. Sai ka bar su da mahaliccinsu. Wanda Allah ke son shi da alkhairi zai koro zuciyarsa ya karɓi saƙon. Wanda Allah bai nufinsa da alkhairi, shi ya sanya zai yi da shi. Amma ka kafirta wancan, ka ce wani ɗan wuta ne, ba ka da kaso a cikin wannan. In dai ba Alƙur'ani ko hadisi ya ayyana wani ya ce Fir'auna ɗan wuta ne, ya ce Sayyidina Abubakar ɗan aljanna ne, wannan gaba gaɗi za mu faɗi. Amma a yanzu ka ga wani yana zunubi, ka ce kai wani eh ai ba zai taɓa shirya ba. A'a, muna faɗin wannan kuma wallahi kuskure ne, wallahi tallahi kuskure ne. Zafin kai ba addini ba ne, karantarwa shi ne addini. Zai iya shiriwa, sibghatallahi wa man ahsanu min Allah sibgha. Wanda Allah ya so ya shiryar da shi ba za ka san ya shirye ba. Wani ma ba wa'azi ake mai ba fa, rayuwa ke masa dukan shinkafar mahaifiyar Shu'aibu. Ku ya guni, akwai mai suna Shu'aibu. Eh, wani abokin mu ne aka juro ya noma waken suya, ba a samu waken suya taki, ya je dinga sa mata fertilizer 2020 din. Wallahi ka san Waken suya ba ta da kirki, sai ta ba shi ganye ta riƙe 'ya'yan. Ai ta akwai wanda ke noma waken suya, baba kana noma? A tambayi ƙasar yaka wanda za a je bayani in ba haka. Ai abin da na faɗa haka ne ko? In an sa mata taki fulawa kyau za ta yi maka shar malam, amma wallahi ran da ka zo kwasa ta gane kwalarka. To shi da ya sa taki te falala malam, kawai sai ya je ya sayo buhu irin sachet ɗin buhun nan, ya ce mahaifiyar shi don Allah kar ma'aikatan nan su cuce shi, ta tsaya mishi. Abokinmu ne, ta tsaya mai. Ya ce ga buhu 40 zai je ya ƙaro kar su gaza, ta tsaya da Allah kar a cuce ta, ce ba komai. Wallahi malam ko kai da buhu uku aka samu, buhu uku aka samu. Ya dawo ce mamakin bar wurin nan, ta ce ina nan nan na kasa na tsare. Ya ce ba a sata ba, ta ce wallahi abin da Allah ya baka kenan. Sai ce to na yarda da kaddaran Allah, sai fashe da kuka. Yana gaya mu a waya yana kuka, ya ce malam wallahi buhu 50 na ɗauka zan samu, sai na tashi da uku, amma fa zo ka ga tsabar rauga. To kaga wannan shine abin da ake so ka gane, komai iliminsa ake nema. Allah ya taimake mu. To babin tuba abu ɗaya yake, wa man ruzika tauba, duk wanda Allah ya azurta shi da tuba lam na'am. Wanda ke zunubi ƙwarai, na farko kakka shiga tsakaninsa da ubangijinsa, ka kira shi zuwa ga shari'a ne. Na biyu shine addu'a, shine addu'a. Duk wanda kaga yana sabon Allah, zuciyarsa ba ta da lafiya. Eh wallahi da tana da lafiya ya san Allah ba zai yi ba, ba zai yi ba. To don haka yadda kake ganin mara lafiya ranga-ranga an kawo shi emergency a asibiti, wanda kaga yana tafka zunubi, to ka tausaya mishi kamar haka, don wuta yake kai kanshi. To sai ka roki Allah ya shiryar da shi. Za ka iya haka ne idan kana ƙaunar manza Allah ƙauna ta gaskiya, saboda za ka so a ce mabiyan shi sun yi yawa ba sun ragu ba. Idan yau wane yana shan giya sai ya mutu a haka, riban nawa muka samu? Ba mu da riba. Riban nawa sunna ta samu? Ba ci riba ba. Amma idan yau ya tuba ya dawo cikinmu ya gyara ayyukan shi, mun samu riba. Ko da yawan masu ma Allah sujada ne suka ƙara yawa, mun ci nasara. Kun fahimci magana? To wannan shine. Sannan na ukun su ma nan ƙara shine, in za ka yi masa nasiha, ka yi masa da ƙaunar layyina. Ka yi masa nasiha da kalmomin da zai gane janyo shi kake, ba cin masa mutunci kake ba. Saboda ko wane ne kake attacking ɗinsa, ko in ka ga ya amsa bayan da ya iya ne, amma ba zai amsa da daɗin rai ba. Amma kai ba ku ga sahabbai ba ne? Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da bayani ya kama su, da shari'a ya kama su, sai da aka waye gari sahabi yana juya bayansa, mashi tana huda gadon bayansa da kar ta shafi Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aka samu wannan soyayyar? Taushin magana yana ciki, ba kuma ni na faɗa ba, Allah ya faɗa. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Haka Allah ya faɗa. Da Allah sallallahu alaihi wasallam kansa da yana da kaushin magana, mutum ya magana ka ce jahili, baƙin sakarai da a wannan hajar manzo Allah ta fi ƙarfin wannan kwamacala. Hajar sunna tana tafiya ne da tsafta. Kun fahimci magana? Tana tafiya ne da mene? Isarwa irin na wahayi. Kun gane ko? Sai Allah ya ce walau kunta fazzan, da ka mai kaushin magana, ghalizal qalbi, mara tausayi. Wani ya zage ka, ya zage ka, yana asibiti, ka je ka biya mai kuɗin magani, kai tahiyarka. Goben ya taso ya ƙara kafa lasifika, ci gaba da zagi. In an masa mutuwa, ka je ai sallar jana'iza, kai mai ta'aziyya, ka wuce. Ka ga in jibi zai iya zagin ka? Zai iya ba. To da yawa kuma ba ma iya wannan haƙurin a babin da'awa, da yawa ba mu iyawa. Shi yasa kuga ina ta emphasizing a kansa. Kuma fa wannan ba aikin malamai ne kaɗai ba, hatta kai ga makwabcinka za ka iya wannan. Wani za ka ba ga maciji da makwabcin, yi min kaza, yi min kaza. To dan me ba zai maka ba? Yana dan adam, zai maka. An ma wanda ya fi ka Allah sallallahu alaihi an cutar da shi. Ba wani matsayin da za ka yi a duniya wani ba zai cutar da kai ba, ba za ka kai wannan ba. Sai dai cutarwan wanda ma ke kamewa, ka ji tsoron cutar da shi, saboda shi Allah ke ɗaukan mai fansa. Duk wanda aka rinka cutar shi a bayan idan shi, duk ran da Allah ya tashi raba mutum ba ta kyau. Har gara wanda ya sani da saninsa, to yana fin sauƙi. To wannan yana daga cikin abin da su ne nake nufi In isar gare su algafata malam. Yawwa, Allah ya taimake mu. To malama ta ce duk wanda aka azurta shi da tuba, lam yuhramul qabul, Allah ba zai haramta masa karbuwa ba. Duk wanda Allah ya buɗe mai tuba, to Allah zai amshe shi ne. In dai kaga Allah ya baka Allah. Faman laqiya Allah ta'iban, duk wanda ya haɗu da Allah yana mai tuba, taubatan nasuha, tuba ingantacciya, lam yu'adhibhu, Allah ba zai taɓa yi wa wannan bawan azaba ba. Subhanahu, Allah ya tsarkaka da ya mai azaba. A duniya ma mutum ya ce na bari, an ce an barka. Kun fahimta? Ina ga Allah da shine arhamur rahimin. In dai Allah ya ba mutum tuba, to ba zai masa azaba ba ne. Mimma taba minhu, na daga wannan abin da ya tuba din, inda ya bari. Kama qala sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare faɗi a cikin hadisi Ibn Majah, hadisi na 4250. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi, duk wanda ya tuba ya bar zunubi, kamar la dhanba lahu, kamar bai da zunubin ne, kamar bai da shi ne, Allah ya shafe masa. Wa afdalu tauba, mafi darajar tuba a wurin Allah, mafi ɗaukaka da tsadan tuba a wurin Allah, a ajaluha, ita ce wanda aka yi gaggawan yin ta, ba a yi jinkiri ba. Tubar da tafi kowace a wurin Allah, wanda aka yi gaggawan yin ta. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah mana ke ce innama taubatu, lallai sari dai tuba kaɗai, alallahi, a wurin Allah, lilladina ya'maluna su'a, ko ga waɗanda suke aikata mummunan aiki ne, bi jahalatin, akan wauta da rashin sani, thumma yatubuna min qarib, sannan sai su tuba nan da nan a kusa, ba su yi jinkiri ba. To irin waɗannan Allah ya amshi tubansu. Ina ga sai mu haƙuri mu takaita a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fe mana. Shi ma a wancan tsohon karatu nan muka tsaya darasi na 13, 20 ga watan Zulqa'ida, shekara 1442, 2021, 1 ga watan 7, a nan aka yi darasi na 13. Wannan kuma sabon karatu ne ko? To Allah ya sa mu dace. To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.